Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Ado Ahmad Gidan Dabino, MON, Sarkin Mawallafan Arewa. Kuma an haife ni a 1964, ranar 1 ga watan 1. Yau ina da shekara 61. Yau ne ranar haihuwata take zagayowa. Kuma an haife ni a garin Kafin Ɗan Bagina cikin ƙaramar hukumar Dawakin Kudu. Amma an yaye ni a unguwar Zangon Bare-bari cikin birnin Kano. A nan kuma na yi makarantar allo ta Malam Rabi'u. Daga nan kuma na yi makarantar Islamiyya ta Malam Ibrahim da ke nan ƙofar gidan Sheikh Malam Tijjani na 'yan mota. Ina ƙarami ban samu dama na je makarantar boko ba sai da na girma. Na kai shekara 20 a duniya sai na sa kaina a masallaci Adult Evening Classes, wato makarantar ilimin manya ta masallaci a nan Shahuci. 1984. Na yi shekara 2 na gama firamare a nan. To daga nan kuma na tafi sakandaren Warure, wato GSS Warure ta dare, wadda take ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya ta Kano, wato Agency for Mass Education. Na yi shekara 4 na gama karatun sakandare, ƙaramar sakandare da babba. Sannan na yi wasu kwasa-kwasai guda biyu na karatun makafi don mu dinga koyawa makafi. Na kuma yi na aikin kafinta, shi ma duka a ƙarƙashin hukumar yaɗa ilimin manya ta Kano. Daga baya na tafi Jami'ar Bayero inda na karanci fannin ƙwararru a aikin jarida, wato Professional Diploma in Mass Communication. To sannan kuma dai akwai kwasa-kwasai daban-daban a harkar rubutu da rubutun littafi da fim da shirya da ba da umarni. Na da mata ɗaya da 'ya'ya shida. Wannan shine a taƙaice. To na fara rubutu 1984, yau an shiga shekara ta 41 kenan. Tun ina shekara 20 na fara. Kuma da gajerun labarai na fara a lokacin ina akwai wani shiri da sashen Hausa na Muryar Jama'ar Jamus, wato DW, suke yi a ƙasar Jamus. Ana kiran shirin Taɓa Ka Lashe. Sukan karanta labari daga minti 5 zuwa 15, kuma in an gama za a biya ka kuɗinka a matsayin freelancing kenan. To na yi labarai a nan kamar da yawa, kuma an bibbiya ni, an aiko da contract form na cike na abin ga. So daga nan na ci gaba da faɗaɗa gajerun labarai suna zama manya. To amma ban fara buga littafi ba sai 1990 na buga Inda So da Ƙauna. Yanzu an shiga shekara 34 kenan ko da biyar da fara buga shi. To haka dai aka ci gaba da yi. Kuma dalilin fara rubutuna, dama ina da basirar ba da labari. Akwai yayata ake cewa Binta, ana ce mata Ladidi. To mukan zauna muyi wasan kwaikwayo, mu sa tape recorder muyi, kuma nakan yi muryoyi daban-daban. In yi ta yaro, in yi ta mace, in yi ta tsoho. Sai ya zama kamar ba mu biyu muke yin wasan ba. To wannan basirar ta ba da labari ita ta sa na fara rubuta gajerun labarai. Kafin da na fara rubutu gajerun labarai ina aika ƙasar Jamus. A nan ba wata matsala tun da biya na kuɗi ake. Deutsche Mark a lokacin kamar 100, 150 ake biya. To sai da yanzu zan buga littafi na na farko, Inda So da Ƙauna. Lokacin babu kwamfuta sai IBM typewriter, sai typewriter normal haka, sai kuma compographic machine wanda shi ake yi kamar irin su Triumph, New Nigeria da sauransu duk suna da shi. To ƙalubale na farko shine ya za ka samu kuɗin da za ka buga. Na biyu, wayanda za su duba maka. Na tuna akwai wani marubuci da na yi masa magana ina son ya duba littafi ko abin nan. Ban samu haɗin kai gare shi ba Kuma irin bai bani goyon baya ba. To amma dai ƙarshe na samu malaman jami'a, Allah ya ji ƙan rai Professor Ibrahim Yara Yahaya da Professor MKM Galadanci, Allah ya ji kansu ya gafarta musu, su Professor Sa'idu Muhammad Gusau da sauran malamai da sauran kuma abokaina irin su Professor Yusuf Adamu da Lawan Adamu Giginyu da Nasiru Mudi Giginyu. To wayannan su nake bawa rubutu su duba. Wannan ƙalubale ne a lokacin kafin ka san su wa za ka tinkara ma. To daga baya kuma ka tinkare su har suka fara duba suna baka shawarwari da gyare-gyare. Aka zo da za a buga, bani da 5,000 a shekara 40, a shekara 35 baya. Ban da 5,000 ɗin da zan buga littafin. To saboda haka dai da taimakon Allah na buga littafin, na biya 5,000, na kuma sayar da shi 8,000. Sai ya zama a wannan shekarar shine littafin Inda So da Ƙauna ne ya fi kowane littafi sayuwa. Za su kai 25 kusan, a cikinsu guda takwas Inda So da Ƙauna, guda biyu ne Hattara Masoya, Wani Hani ga Allah, Masoyan Zamani, takwas kenan. Sai Duniya Sai Sannu, Kaico, a kinga 10. Akwai Malam Zalimu, akwai Malam Zailani, akwai Daƙiƙa 30, akwai Mata da Shaye-shayen Kayan Maye, 15. So sai kuma wanda aka fassara da Turanci, Inda So an fassara shi da Soul of My Heart, Masoyan Zamani an fassara shi Nemesis, Mata da Shaye-shayen Kayan Maye an fassara shi Young Woman Substance Abuse and the Way Out. Muna da 18 ko? Sannan mun yi littafi da ni da Sani Yusuf Ayagi na tarihin Sarkin Ban Kano Alhaji Muktar Adnanu, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Sannan mun yi littafi da ni da Professor Abdalla Uba Adamu, takardar da muka gabatar a Jami'ar Hamburg shekarar 2008, an buga littafin From Oral Literature to Video, ga guda 20 kenan. Sannan na yi na waƙa, yanzu na da sabon littafin da na rubuta na waƙoƙi da na tattara na littattafai na na haɗa su da kuma wasu da na rubuta. An sa masa Dausayin Fasahar Waƙoƙi. Tala 21 kenan. To yanzu haka ina rubuta Rabuwa, ina rubuta Akwai Mafita, sannan ina rubuta Gani da Ido, shi kuma akan tafiye-tafiye da na yi a ƙasashen Afirka da Turai kamar guda 20. Yanzu kin ji guda 24. To akwai ƙwaya ɗayan, ba na so in faɗi sunansa. To, marubutan da sun fi na yanzu haƙuri, sun fi na yanzu juriya, sun fi na yanzu ɗaukar shawara. Zan iya tunawa lokacin da nake zagawa tsakanin Jami'ar Bayero sabuwa da tsohuwa da unguwar Gwammaja da Giginyu, duka akan keke na nake tafiya. In yi gaba, in yamma, in yi kudu, in arewa. Kuma zan kai littafi a duba sai wata 6, wata 3, wata 4 kafin a duba. Ban taɓa ƙosawa ko gajiya ga su masu duba mun ba. Kuma akwai ladabi da biyayya ga marubutan baya fiye da na yanzu. Na yanzu suna da gaggawa da ci da zuci. Wasu ma sai su ce in sun ba da labari a duba musu kamar za a sace musu fasaha. Mu ko ba mu da wannan tunanin. In dai kai fasihi ne na rubutu, don an sace maka basira sai ka sake yin wata. Kuma in dai takance ba a canja ta ba, duk inda ka ganta za ka gane. To sannan kuma in an ce biyayya, wanda ya wuce ka ko da kwana ɗaya ne a harkar rubutun ya wuce ka. To na yanzu wasu ba su da wannan biyayya, ba su da wannan ladabin, gaggawa da ci da zuci. Yawanci mu kuma a da da muka shiga, ba mu shigo don neman kuɗi ba. Mun shigo ne don sha'awa da wani abu da ke ranmu wanda muke son mu gaya wa masu karatu ko mu gaya a duniya don su yi ƙoƙari su gyara. Saboda haka ba kuɗin ne a gabanmu ba. Ni ba ni da zaɓi kuma kamar yadda wasu ke cewa Sai gari ya yi sanyi ko sai gari ya ɗauke hayaniya ko bakin kogi ko gindin fulawa. Ni rubutu kamar fitsari ne a wajena ko a wajen ma mutane. In ya zo kawai za a yi shi. Ba ruwana da hayaniya ku yanzu kun kai ku 100 a nan kuna hayaniya, zan iya zama in yi rubutuna. Surutun ku ba zai dame ni. Ina ji. Ina iya saurara abu uku a lokaci ɗaya. Ga talabijin ina kallo, ga rediyo ina ji, kuma ina magana da ke. Kuma in Allah ya yarda zan baki labarin abin da ake a talabijin, in baki labarin na rediyo kuma in saurare ki. Ko kuma ina kallo, ina jin rediyon kuma ina rubuta abin da nake so. Wani baya iya yin, ba zai iya haɗa uku ba. Sai dai ɗaya, saboda da an yi ko ƙara aka yi ko aka jefar da kwano, tunaninsa ya ruguje. To ni gaskiya ban da lokacin, koyaushe zan iya yin rubutu. In a cikin mota ne zan iya. Kamar gida ne. Idan aka zo aka ga gida yayi kyau, ai gidan ake kallon yayi kyau. Ba a tuno architecture da ya zana gurin. Ba a tuno maginan da suka yi. To haka shi jarumi shine tauraron da za a gani, shine fuskar gidan da za a gani. Darakta shine maginin. Jarumai su ne suke ƙoƙarin su yi ginin. Marubuci kuma shine mai zanen taswira. Darakta shine helima. In an ce helima, mai kula da aiki. In aka zo aka ɗaɗɗora bulallika, zai ce nan ya fanɗare, nan ya karkace, nan ya yi ba daidai ba, a sauke nan a yi waye. Su kuma jarumai su ne tubalan da ake yin ginin da su. Don haka in ka giggina aka, in aka zo aka sa ƙofofi, aka sa fitilu, da an zo ai fitilun za a gani da ƙofofin da tagogin da fenti da taswira a ce ta yi kyau. Ba a tuno wanda ya zana, ba a tuno wanda ya zo ya kula da injiniyan da ya kula da ginin, ba a tuno waɗanda suka, kin gane abin da nake nufi? To shi yasa ba a damu da waɗanda suke cewa behind the camera. Marubuci yana behind the, director yana, producer yana, amma jarumi shine. To shi yasa duk duniya haka ake, wanda ya fito ya taka rawa shi ake ganin yayi ƙoƙari, shi ake ganin shine komai, ba a san kuma marubuci shine ginshiƙi ba. Na samu nasarori da yawa a rayuwa, a harkar rubutu. A tsawon shekara 41 yanzu ina rubutu, kuma a tsawon shekara 35 da fara fitowar littafina. Sanadiyar rubutu na haɗu da mutane muhimmai, sarakuna, shugabannin ƙasashe, 'yan majalisu, masu kuɗi, waɗanda idan ba ta sanadiyar rubutun ba ma ba zan iya sanin su ba, ba zan iya ganin su ba. To na haɗu da su kuma mun yi ma'amala ta arziki, sun yaba abin da nake yi. A yanzu haka ina da wasiƙu sun fi kwafi 10,000. Tun na da da lokacin da babu waya sai landline. Kafin ma a samu waya daman aikin san wasiƙu ake ta yi, ana ta yi. To ina tattara su, suna nan da su. Kuma yanzu haka na san tintini abokina Professor Malamu Buba daga Jami'ar SOAS da ke London ya yi photocopy gaba ɗaya ya kai su SOAS ya ajiye. Nasarori ne wayannan da aka samu. Kuma mutum ya ɗan samu ɗan abin da zai kashe, ba wai ya yi kuɗi ba. Yauwa, wannan wani abu ne. Sannan na sami kyaututtukan yabo musamman a 2011 an bani cikin mutum 11 da aka zaɓa 'yan asalin jihar Kano suka taimaka wa jihar Kano wajen ci gabanta ta fannoni. To ina cikin mutum 11. 2014 ina cikin mutum shida 'yan Kano waɗanda suka samu National Honor, wato lambar yabo ta ƙasa. An ba mutum 316. To ni ne ina cikin na shida daga Kano. A lokacin Gwamna Abdullahi Umar Ganduje yana mataimakin gwamna, an ba shi. Professor Hafizu Abubakar yana kwamishina, an ba shi. Malam Ibrahim Shekarau yana minista, an ba shi. Dr. Aƙilu Indabawa yana mai ba shugaban ƙasa shawara, an ba shi. Akwai wani mai shari'a Wali, Allah ya ji kansa, shi ma an ba shi. Ni ne ɗan ƙaramin su kuma a cikin marubuta. Kuma tun da aka ba Abubakar Imam lambar yabo ta ƙasa, ban san wani marubuci a cikin matasan marubuta da ya samu wannan tagomashin karramawa ba sai ni a shekarar 2004.
2014, yanzu muna shekara goma sha, ina ga 11 kenan ko 11 kenan ko aƙalla. To wannan nasara ce. A Najeriya in akwai jihar da ban shiga ba, ina jin ba ta wuce ƙwaya ɗaya ko biyu ba. Ban taɓa shiga Fatakwal ba ko sai ina jin Bayelsa. Amma Najeriya ko ina ƙafata ta shiga. A duniya kuma na je London, na je Paris, na je Italy, na je Germany, na je Poland. Holland ko? Ya. To ina jin biyar na je a Turai. Sauran kuma a ƙasashen Afirka ne kamar guda 15. Kuma duka harkar rubutu ce ta kai ni. Musamman mun yi aiki da UNESCO da OIF a kan littattafan Fulfulde, Hausa, Zarma, Bambara, Kanuri haka da sauransu. A baya akwai marubutan batsa, amma wanda duk ya karanta Dare 1001 marubuta ne, rubutu ne na batsa amma ba Bahaushe ne ya yi shi ba. Dare 1001 littattafan Larabawa ne, Hausawa suka fassara shi, an san wannan. Sannan kuma a cikin na 'yan zamanin kafin mu zo ma an samu kaɗan, da muka zo ma an samu kaɗan, amma a yanzu to abin ya zama ya ɓaci. Saboda da abin da ya sa ake samun kaɗan, akwai malaman da za ka ba wa ko abokanka da za ka ba kafin ka fitar da abin, su duba, su gyara, su baka shawarwari da sauransu. Saboda haka sai ki ga a marubutan da idan kika tara guda 100, da wahala ki samu guda biyar. Sai an ta lalube ma waye ya rubutu akan batsa. Shi ma kuma ba batsa zai ɗauka tsagwaron ta ba. A'a, a hanyar tafiyar ba da labarin ne. Ba na son kama sunan marubuci ko ɗaya. Yauwa, amma dai wancan Dare 1001 na faɗa saboda har da aka yi fassara ma ba a saka sunan masu fassarar ba. Yauwa, saboda haka ba a san su waye suka yi fassara ba. In ma an sani ba su faɗi ba. In kuma an faɗi to na ma manta su waye. Saboda haka amma in aka zo aka ce to 10 cikin 100 ba su da yawa, ko 5 cikin 100 ba su da yawa a na baya. Amma yanzu aka zo aka ce an samu kashi 30 cikin 100 ko kashi 40 suna batsa, to ai kin ga yayi yawa. Kuma yanzu abin da yasa suke samun wannan dama, kamar yadda nace daga buhu sai tukunya. Kawai za ka shiga ɗakin ka ko za ki shiga ɗakin ki, ki rubuta abin da kika ga dama. Kafin gari ya waye kin aika. Ba mai gani, ba wanda zai duba, ba wanda, saboda haka sai a yi ta abin da aka ga dama. To wannan ita ce ta jawo mana babban matsala ta cewa online ɗin nan ya taimaka mana. Social media ta taimaka mana wajen gurɓacewar wasu abubuwa na rubutu ko wasu abubuwan da ake ta ganin su wanda da akwai tsare-tsare kai kanka sai ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. To shawarar da zan ba su sababbi, duk sanda za su zo suna son su yi rubutu, su nemi waɗanda suka ɗan riga su shiga, su ba su shawarwari kuma gaya musu me suke son su yi rubutu a kai don a ɗora su a hanya. Na farko kenan. Sannan kuma in za su yi rubutu su kula da addininsu da al'adarsu. Domin in baka kula da wannan ba, to za ka yi ta taɓargaza da sauransu. Akwai rubutun da ba za a iya karanta gaban uwa da uba da ɗa da jika da kaka ba. Amma yawancin rubuce-rubucen wasu za ki ga ana iya karanta su kowa ba tare da ya samu damuwa ko tashin hankali na ganin abin ga. Kamar fim ne, aka zo wani wajen mugun abu ace tare, tare, tare. Wataƙila akwai yara da ba a so su saurara ko su kalla ko su yi kaza. To wannan shawara ce ta cewa su kula da addininsu, su kula da al'adarsu. Sannan kuma su ji tsoron Allah. Ba kuɗi ne komai a rayuwa ba. Bayan kuɗi akwai abin da za ka bari na mai kai kuma kana so a yabe ka da alkhairi ko a ambace ka da alkhairi. To shawarar da zan ba su shine akwai marubuta tsofaffi da yawa waɗanda wasu suna nan a raye, akwai kuma sababbi Fasihai masu fikira da basira. To ya kamata hannayensu su faɗa ko'ina, kar kuma su tsaya iya inda headquarters su take. Akwai garuruwa da yawa. Bari in ba da misali. Lokacin da nake shirin Alƙalami Ya Fi Takobi a gidan rediyon Freedom, na yi wajen shekara 8 na yi. Kyauta nake yi, ba a taɓa ban naira ɗaya ba har shekara 8 da na yi na gama. Amma nakan tafi daga nan, na je har Bauchi, na je Kaduna, na je Zaria, na je wurare har London na je, na yi hira da Professor Graham Fenix, na yi da Professor Phillips Jaga, na yi da Barry Burgess, dukansu wayanda suna harkar hidima Hausa. To wannan zai taimaka a dinga ganin daga wurare daban-daban. Ko da Mahasa ba ta tafi can garuruwan ban ba ta da lokaci, to in ta ji labarin wani baƙon marubuci ko baƙon malamin jami'a ya zo, ta same shi. To littafin da zan ba su shine Wani Hani ga Allah. Duk littattafan da na rubuta ni a wajena shi na fi so. Wasu za su ce me yasa ba Inda So da Ƙauna ba, wanda shi na fi sayarwa, shi na fi samun kuɗi. Wani Hani ga Allah shine littafin da shi na fi so, amma ba shi na fi samun kuɗi a cikinsa ba. Inda So da Ƙauna shine na buga kwafi sama da 300,000. Amma abin da ya sa na fi son wannan, ya taɓo siyasa, ya taɓo zama ƙarƙashin mahaifin wani, ya taɓo karatun jami'a, ya taɓo a sakamakon mai mugunta. Inda ga wayanda suka karanta wannan za su ga akwai waƙoƙi a ciki. Sannan kuma a wannan littafin ne na yi labarin Ingila. Ban taɓa zuwa ba. Sai bayan shekara 17 da wannan littafin ya fito, sannan na tafi Ingila. Na je wani gari daga London City na tafi Telford, daga Telford na je Sheffield, daga Sheffield na je Coventry, da Coventry na tafi Birmingham. Birmingham a nan na ga wani kanti wanda na yi labarinsa, ana ce masa Debenhams. Debenhams rigunan sanyi ake sayarwa. Na faɗi jarumin ya je ya sayi rigar sanyi ya sa saboda sanyin yanayin gari. Na faɗi Clarus ya shiga ya sai kayan abinci. To Clarus ina ga ya mutu a lokacin dan ban gan shi ba, amma na ga Debenhams. Na yi labarin nan 1994, amma ban je London ba sai 2010. Kafin na je London na yi labarin 2010, sannan na je kuma na ga kantin, sai na ce a ɗauke ni hoto a jikin kantin. To na kan so wannan saboda marubuci idan kai mai son ka yi rubutu ingantacce ne, kana yin bincike. Ina da abokai wayanda sun zauna a London, su suka gaya min daga tashar jirgi ta Paddington za ka shiga ka je waje kaza, kilo kaza, za ka hau jirgi kaza, duk suka gaggaya, na rubuta shi. Wani zai ce, "A ashe wane ka je London?" Ce, sai in shiru, ban sai bai san ban je ba a lokacin, amma bayan shekara 10 sai ga na je na yi abin. To saboda haka ina son labarin saboda ya koyar da darasa da yawa, ya kuma nuna mana jajircewa da haƙuri da dogaro da kai zai iya sa ka samu nasara a rayuwa. Sannan kuma ya nuna in kana mai bincike ba za ka yi kuskure a cikin rubuce-rubucenka ba. Abin da yake damun sababbin marubuta yanzu rashin bincike. Abin da ya ja hankalina na rubuta Wani Hani ga Allah. A rayuwa idan ka rasa abu, to kar ka ɗauka Allah baya son ka ne ko ba a son ka ci gaba. Kawai Allah yana iya canja maka wani abin daga wani abu. An ce wani hani ga Allah baiwa ne. Idan ya hana ka wannan, sai ya musanya maka da wani. Sannan kuma na yi zama da mutane waɗanda sun yi karatun jami'a, sun faɗi irin ƙalubale da suka samu kafin ni in shiga jami'a kenan. Irin ƙalubalen da suka samu a rayuwa akan malami yana son yarinya, ɗalibi yana son yarinya, sanadiyyar yarinyar a kori ɗalibin ko ya rasa karatunsa ko ya kaza. To na ɗauko wannan. Sannan na yi zama da waɗanda suka zauna a ƙarƙashin iyayen wasu wanda ba iyayensu ba, siyasa ta shiga tsakani har yaron aka kore shi daga gidansu. Nan ma na yi ƙoƙari na. To irin wannan abubuwan na hango, na hango da matsalar rayuwa da sauransu aka rubuta saboda masu karatu su ilmantu su kuma ƙaru da wannan.